الله وكفى، وصلوات الله وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 124 a karatun da muke gabatarwa a littafin Alhujjatu fi bayanin mahajja, littafin Qawamus Sunna al-Imam Ismail bin Muhammad At-Taimi, Allah maɗaukake masa rahma. Darasinmu na yau yana ɗauke da bayani akan nau'ukan siffofin Allah Maɗaukaki. Nau'ukan siffofin Allah Maɗaukaki. Za mu ci gaba a mujallar na farko, shafin 219 insha Allah. Ya kawo faslun. Qala ba'dul ulama, wani daga cikin malamai ya yi magana fil bayani an tashbihin mu'tazila wal jahmiyya. An samu wani malamin sunna wanda ya gabatar da bayani game da rikita-rikita na ɗariƙu guda biyu. Akwai wasu ɗariƙu da aka yi a da, babu su a yanzu. Su suka fara shigar da rikita-rikita cikin matsala ta aƙida. Shi ne ake nufi da tashbihun an tashbihil mu'tazila wal jahmiya. Waɗannan ɗariƙu guda biyu, na farko al-mu'tazila yunkiruna sifat, suna musanta siffofin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ce wal jahamiyya, da kuma aƙidar aljahamiya, su ne atba'u Jaham bin Safwan, mabiyan wani malami wanda ya ƙirƙiro wannan ɗariƙa, shi ne ake kira Jaham bin Safwan. Waɗannan su ne suka fara shigar da rikita-rikita a cikin matsala ta aƙida, kamar yadda malaman tarihi suka tabbatar. Misalinsu shine al'imamu Zahabi a littafin Siyaru a Alamin Nubala, mujallar na 6, shafi na 27. Al'imamu Zahabi ya ce wa kana yunkiru sifat, shi wannan malamin ya kasance yana musanta tabbatar sifofi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yunazzihu al-bari anha bi za'mihi, shi a ganinsa musanta sifofi ga Allah wato tsarkakewa ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi wannan malami Jaham bin Safwan, wanda ya fara bayyanar da wannan aƙida ta aljahamiyya, an kashe shi a hijira ta 130. To amma kisansa bai tsayar da wannan aƙidan ba, ta ci gaba da yaɗuwa a duniya. Shine malamin ya ce wa man yazhabu mazhabahum, da kuma duk wanda yake tafiya akan tafarkinsu. Wannan mushkila da suka shigar game da sifofin Allah Tabaraka wa ta'ala, shine aka samu wani malamin sunna wanda ya yi bayani a kansu. Bai bayyana malamin sunna ɗin ba, illa dai ya ce ba'dul ulama, wani daga cikin malaman sunna ya yi bayani game da wannan rikita-rikita da waɗannan mabiya ɗariƙun suka shigar game da sifofin Allah Tabaraka wa ta'ala.
Ya bayyana ɗariƙu guda biyu, ɗariƙa ta al-mu'tazila da ɗariƙa ta al-jahamiyya. Ɗariƙar al-mu'tazila, kamar yadda muka ce, a yanzu babu ita, amma dai akwai ɗariƙar al-ash'ariyya wanda tana tabbatar da asalin aƙida ta al-mu'tazila. Su al-mu'tazila suna inkarin kowace siffa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ba su yadda a danganta wata siffa ga Allah ba. To amma aqidar al-ash'ariyya fa asbatu minha, su sun tabbatar da wasu siffofi kawai kaɗan, ba duka ba. Wannan bayanin mun sha gabatar da shi a baya. Aqidar al-ash'ariyya suna tabbatar da wasu daga cikin siffofin Allah Tabaraka wa ta'ala, ba duka ba. Wani misali, alwujudu wal ilmu wal qudratu wal hayatu. Suna tabbatar da alwujudu shine akwai Allah, wato samuwar Allah din sun yadda akwai shi, shine alwujud. Wal ilmu, sun yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ana danganta siffar ilimi gare shi. Wal qudra, sun yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yana da iko, ana danganta siffa ta iko ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wal hayati, sun yarda Allah Maɗaukaki rayayye ne, ba matacce ba ne. To wannan yasa akwai littafi musamman na Ibn Taimiyya wanda ake kiransa Bayanu Talbisil Jahamiyya. Bayanu Talbisil Jahamiyya, shi wannan littafin ya yi bayani ne game da rikita-rikita na mabiya aƙidar Aljaham bin Safwan. Su ne mabiya ɗariƙar Aljahamiyya, rikita-rikita da suka shigar game da siffofin Allah. Akan haka ya rubuta wannan littafin Bayanu Talbisil Jahamiyya, yana juz'i na farko, shafi na 618. Ibn Taymiyya ya ce, qalu li'anna isbata sifati, aka ce me yasa ba kwa son ku tabbatar da siffofi ga Allah, mabiya aqidar Aljahamiya da Almu'tazila, me yasa ba ku yarda a tabbatar da wata sifa ga Allah ba? Sai suka ce isbatu sifati yastalzimu tashbiha wa tajsima lillahi tabaraka wa ta'ala. Idan za a tabbatar da cewa Allah yana da siffofi, kenan za a tabbatar da cewa za a kamanta Allah da halitta, sannan za a tabbatar da Allah yana da jiki, alhali an sani halittu ne suke da jiki, shi Allah Tabaraka wa ta'ala ba a danganta jiki gare shi. To inda za a tabbatar da sifa, to sai an tabbatar da cewa Allah yana da jiki. Wallahu subhanahu wa ta'ala munazzahun an zalika, alhali shi Allah maɗaukaki ya tsarkaka, ba a kamanta shi da wani abu, sannan kuma Allah ba shi da jiki, ba kamar halittu ba ne. Don haka ba su yarda a tabbatar da kowace siffa ba. Misali, idan aka ce Allah yana da fuska, to kaga kenan ana kamanta Allah da halitta. Sannan na biyu, ana tabbatar da Allah yana da jiki, shine ake nufi da tajsim. To bayan bayyanar al'ash'ariyya na fau jami'a sifati, sai suka kore duka siffofin Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar al-mu'tazila kenan, illa ma'da sifati sabi'i, sifofi guda bakwai kawai suka tabbatar da su. Kamar aƙida ta al-mu'tazila, su ba su yarda da kowace siffa ba, amma al-ash'ariyya sun tabbatar da sifofi guda bakwai: al-ilmu, al-hayatu, al-qudra, al-irada, as-sam'u, al-basaru, al-kalam. Waɗannan sifofin aƙidar al-ash'ariyya sun tabbatar da su, wanda zaka gani a littafan aƙida ta al-ash'ariyya kamar Tuhfatul Murid. Tuhfatul Murid yana shafin 76, kamar Nazmul Fawaid wa Jam'ul Fawaid yana shafi na 24. To shine Ibnu Taymiyya ya ce Wannan yana Majmu'u Fatawa, mujalla na 3, shafi na 334. Walakin al-Jahamiyya, al-Mu'tazila wa ghayrahum lamma athbatu zatan mujarrada an sifati. Su asali al-Mu'tazila, waɗanda suke inkarin tabbatar kowace sifa ga Allah, amma sun yarda cewa Allah yana da zati, Allah yana da zati. Sara munaziruhum, shine sai Ahlus Sunna suka ce a'a, ana usbitu sifat za'ida ala ma asbatuhu min zati. Idan ku za ku tabbatar Allah yana da zati, to ni kuma zan ƙara da siffofi. In dai Allah yana da zati, to akwai siffofi. La aqtasiru ala mujarradi ithbati zatin bila sifatin. Ba zai yiwu in tabbatar da zati ga Allah shi kadai ba tare da na tabbatar da siffofi ga Allah Maɗaukaki ba. Muddin za ka yarda akwai Allah, to dole kuma sai ka tabbatar akwai siffofin Allah. In ba ka son tabbatar da siffofi, sai ka ce babu Allah kawai. Amma in ka ce akwai Allah, to dole sai ka kawo siffofin Allah kuma har yanzu. Wannan ita ce aƙidar Ahlus Sunna. To abinda ya kamata mu sani shine an samu wasu ɗariƙu waɗanda suka fara bayyana a duniya bayan rasuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yaushe ne aka samu rikici game da tabbatar da siffofin Allah? An samu rikici ne daga bayyanar waɗannan ɗariƙu guda biyu, al-Mu'tazila da kuma al-Jahmiyya. To sai aka samu wani malamin sunna wanda yake martani gare su. Shi mai littafin nan bai gaya mana sunan malamin ba, kuma duk iya bincike na ban gano wani malami ne ya faɗi wannan ɗin ba. Tana yiwa ma shi ne yake bayanin sai ya ɓoye sunansa, ya ce ƙala ba'dul ulama. Mu ci gaba. Wa anna ashabal hadis, shi wannan malamin ya ce masu riko da hadisin manzon Allah laisu bi mushabbiha, ba masu kamanta Allah da halitta ba ne. Wato yana raddi ga waɗannan masu riko da waɗancan ɗariƙu waɗanda suke cewa Ahlus Sunna suna kamanta Allah da halitta. Sai ce la, masu riko da hadisin Annabi Muhammad ba sa kamanta Allah da halitta. Ƙala, sai ya ce inna Allaha, wato wannan yana bayani ne game da abin da suke faɗa. Ƙala, wato malaman al-Mu'tazila suna cewa inna Allaha ta'ala la yasha'ul ma'asi, shi Allah bai yi nufin saɓo ba, Allah bai yi nufin zunubi ba. La yasha'ul ma'asi li ibadihi, Allah bai taɓa yin nufin zunubi ga bayi ba. Sun mai uaqibuhum alaiha, ta yaya Allah zai yi nufi, ta yaya Allah zai ƙaddara ɗan adam ya saba mishi, sannan kuma yu'aqibuhum alaiha, sannan ya musu uquba. Kaga wannan rikita rikita ne wanda mabiya ɗariƙan suke kawowa, shigar da shubuha don su rikitar da musulmi game da aƙida wanda ya tabbata na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai muna cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara komai. Dole ne sai ka yi imani da ƙaddara khairihi wa sharri. Saboda haka Allah shi ya tsara duniya. A tsarin da Allah ya ma duniya kuwa za a saba mishi. Wato abin nufi, kafiri baya saba ma Allah dan ya fi ƙarfinsa. Allah shi ya tsara duniyar ta yanda za a saba mishi. Wannan ya faɗa a cikin Alƙur'ani: walau sha'a rabbuka lahadan nasa jami'a. Babu shakka da Allah ya yi nufi da ya shirya da mutane gaba ɗaya. Wannan ya taho a cikin Alƙur'ani a wurare daban-daban. To amma su sai suna cewa inna Allaha la yasha'ul ma'asi. Mun yadda Allah ya tsara a bauta mishi, suka ce, amma ba mu yadda Allah ya tsara a saba mishi ba, ba mu yadda ba. Me yasa? Domin idan Allah shi ya tsara a saba mishi, su mai aqibuhum alaiha, sannan kuma a lahira yau mutane azaba.
Sai ya ce li'annal Hakim al-aqila, shi mutum mai hikima mai hankali, min al-makhluqin, cikin mutane, la yajuzu hadha, da a ce shi ne zai yi hakan, ai bai kamata ba. Bai kamata ka bari a saba maka da son ka aka saba maka, sannan kuma a lahira ka yi wa mutane azaba ba. Wato ko da ga ɗan adam ne, wannan ma bai dace ba. Wali anna hadha dakhilun fi babi zulmi, ai idan aka yi haka to wannan ya shiga babin zalunci, wato kamar Allah ya zalunci bayinsa kenan. Kaga wannan rikita rikita ne babu shakka, saboda a rikitar da musulmi a nuna masa cewa Allah bai kaddara alkhairi da kuma sharri ba. Wa kullu makhluqin ata misla hadha, duk wani dan adam wanda ya aikata irin wannan, summiya zaliman, za a kira shi azzalimi. Wannan yana daga cikin korafi da suke yi, saboda haka su su yadda Allah shi ya yi nufin a saba mishi a wannan duniyan ba. To sai malamin ya musu raddi, ya ce fa ya suna amrallahi ta'ala ala amril makhluqi. Kaga suna kwatanta al'amarin Allah da kuma al'amarin ɗan adam. Shi ko Allah ya ce laisa ka mislihi shay'un. Kaga bai dace ma ka kamanta Allah Tabaraka wa ta'ala da wata halitta ba. Wa yushabbihuna Allah bil makhluqi, suna kamanta Allah da halittarsa. To sai sake kawo korafi da suke yi, ya ce wa kadhalika qawlu man qala, haka ma cewar wanda ya ce inna Allah ta'ala amrul makhluqi ala inna Allah ta'ala amrul makhluqi, wato Allah shine kansa al'amarin halitta. Wannan yana cikin aqidu na mutanen da suke aqida ta al-mu'tazila, waɗanda suke cewa shi kansa Allah shine halittu, al'amarin da ke gudana a duniya shine Allah. Babu shakka wannan kafirci ne, amma an samu irinsu kamar Ibn Arabi wanda ke da wannan aƙida. Su ne waɗanda suke bin wahdatul wujud. A ganinsu duk wani abin da ke duniya shine Allah, al'amarin da ke gudana shine Allah. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani ya ce ala lahul khalqu wal amru, ala lahul khalqu wal amru, da halitta da gudanar da al'amura nashi ne. Ai bai ce shi ne halittan ba, Allah bai ce shi ne gudanar al'amuran duniya ba, ya ce lahul khalqu wal amru, faja'ala al khalqa shay'an wal amra shay'an akhar. Kaga kenan halitta daban, umarnin Allah daban, sannan shi kansa Allah Tabaraka wa ta'ala daban. Don haka ba a cewa Allah shi ne halitta, wannan kafirci ne babu shakka. Ya ce wa yushabbihuna Allah bil makhluqi, suna kamanta Allah da halitta. Wa kadhalika qawlu man qala, haka kuma korafin wanda yake cewa innal khaliqa la yusamma khaliqan. Wannan ma yana cikin korafin su. Suka ce shi mai halitta ba a kiransa mai halitta, warraziqa la yusamma raziqan, mai azurtawa ba a kiransa mai azurtawa hatta ya khluqa, sai yayi halitta din, wa yarzuqa, kuma sai har ya ba da arzikin, wa yahsulu minhu al-khalqu war-rizqu, sai an samu halittar wurinsa, an samu azurtawa din daga wajensa. Saboda haka ba za a kira Allah mahalicci ba sai yayi halitta, ba za a kira Allah mai azurtawa ba sai ya ba da arziki. Wa suka ce inna ma qulna haza, abin da yasa muka faɗi wannan, li'anna al-aqla wal mushahada yunkirani, saboda hankali da kuma zahiri suna inkari an yatasamma ahadun bi annahu fa'ilun, a kira wani akan cewa mai aiki ne, aw ya tahalla bil fi'li, koko yana gudanar da wani aiki, illa iza khala anil fi'li fil hali, Iza khala an alfi'li fil hali, idan ya kasance a yanzu din baya wannan aikin, ba za a kira shi mai yin abin ba. Misali, ba za a ce ma Allah mahalicci ba sai in yana yin halitta. In bai riga yayi ba, ba za a kira shi mahalicci ba. Ba za a ce ma Allah mai azurtawa ba sai yana ba da arzikin. Wa idza sahha hadha sahha anna Allah ta'ala, idan haka ya inganta, to kenan ya inganta cewa shi Allah la yattasifu bil khaliqi war raziqi, Allah baya siffanta da cewa mahalicci, Allah baya siffanta da cewa mai azurtawa, ma lam yakhluq, matuƙar bai yi halittan ba, wa yarzuq, matuƙar bai ba da arzikin ba. To a nan ma sai malamin ya sake musu raddi, ya ce fa yaqisuna al-khaliqa bil makhluqi. Kaga a nan ma suna kwatanta Allah da halittarsa, domin idan za ka yi wannan kwatance, kaga kwatance kake yi da mutum. Shi ko Allah ya ce laisa ka mislihi shay'un, ba a kamanta Allah da wani abu. Wa yaquluna, suna cewa innal khaliqa war raziqa, mai halitta mai azurtawa, wa ashbahuhuma, da makamantan waɗannan, min sifatillahi ta'ala, da ake danganta su ga siffofin Allah, sifatul lil fi'li, siffofin aiki ne, la sifatin lizzati, ba siffofin zatin Allah ba. Dama suna inkarin siffan gaba ɗayanta. Saboda haka idan ka ce ai Allah ya tabbatar a cikin Alƙur'ani, inna Allah huwa razzaqu, misali, Allah shine mai azurtawa, sai su ce eh, wannan ɗin ba su aje shi a matsayin shi zatin Allah ba, sun aje ne a cikin aikin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa la sifatin lizzati. Wa idza kana al-fi'lu mawsufan bi sifatin lam tahsulu sifa hatta yahsulu al-fi'l. Idan ko aka siffanta wani aiki da wata siffa, to wannan siffa ba ta samuwa hatta ya hasula al-fi'lu, sai aikin ya samu. Idan aka ce Allah shine mai azurtawa, a siffanta aikin Allah da azurtawa, to wannan siffar ba za ta tabbata ba sai Allah ya ba da arziki. Wa hadha inna ma yasihu fi fi'l al-makhluq, to wannan ko yana tabbata ne ga aikin dan adam, la fi fi'l al-khaliqi, baya tabbata ta sashin aikin Allah mahalicci. Wa fi'lul khaliqi, aikin Allah kuwa, la yushbihu fi'lal makhluqi, baya kama da aikin halitta. Shine sai ya ce a nan yana musu raddi, yana musu raddi don abin da suke cewa shi Allah Tabaraka wa ta'ala ba za a kira shi mahalicci ba sai in yana halitta, amma idan ba a lokacin da yake halitta ba, ba za a kira shi mahalicci ba. To sannan suna inkarin ma danganta wannan siffa ta halitta ga zatin Allah, sai dai a jingina wannan siffa ga aiki. Idan aka jingina siffar ga aiki, nan ma baya tabbata ga Allah, saboda an san shi ne ga gefen halitta na ɗan adam. Da sai musu martani ya ce mu koma ga harshen Larabci. Qala ahlul lugati, masana Larabci sun ce alfi'ilu la yusafu, shi fi'ili ba a siffanta shi, sai dai fa'ili. Ya za a yi ka siffanta aiki? La yuqalu fa'ala qa'imun, da Larabci ba za a faɗi haka ba. Ba za a ce la yaf'alu muqbilun, ya ce muqbilun, walakin yuqal, nan yayi kuskure ya sa masa fataha, muqbilun, walakin yuqal, sai dai a ce zaidun. Kaga zaidun kan nan ismun ne, daribun fa kaga shi yake siffanta zaidu, amma ba za a siffanta aiki ba. A ka'ida ma ta Larabci yake ba su hujja da wannan gefe, ya ce akan ce zaidun daribun, a ce amrun zahibun. Kaga idan aka ce zaidu wannan ismun ne, idan aka ce daribun shi ke siffanta ismun. Ya za a yi a ce an siffanta aiki? A ka'idar Larabci sai dai a siffanta mai aikin. Don yana ƙoƙarin ya musu martani akan cewa ai siffar aiki na Allah ba siffan zatin Allah ba ne, siffa ne na aikinsa ɗin. Sai ya ce a'a, duk inda aka samu siffa yana tabbata ne ga zati ba ga aiki ba. Shi ne ba da misali da waɗannan Yana cewa zaidun daribun, amrun zahibun, amrun mai tafiya. Waye mai tafiya? Amru. Kaga kenan amru ake siffantawa da tafiya. So kenan ana siffanta mai aiki, kaga kenan zatinsa ba aikinsa ba. Fa qauluhum, don haka idan masu bin wannan ɗariƙa suka ce alkhaliqu warraziqu, Allah mai halitta, Allah mai azartawa, sai suka ce sifatun lil fi'ili, siffar aikin Allah ne ba siffan zati ba. Ya ce khata'un, wannan kuskure ne ko a ka'idar larabci. Wa inna ma zalika sifatun lizzati, wannan yana tabbata ne siffan zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga hatta ta gefen nahawu, ta gefen tsarin larabci ya gwada musu cewa kuskure suka yi. Sai faslun na gaba. Wa min dalil, daga cikin dalilai, ala anna sifat as-sadira an fi'ilillahi ta'ala, waɗanda suke nuna cewa siffofi waɗanda suka zo game da aikin Allah Maɗaukaki, akwai siffofin aikin Allah. Kamar misali a ce alkhaliqu, Allah mai halitta. In aka ce mai halitta, kaga aiki yake yi. Arraziqu, mai azartawa. Al'adilu, mai yin adalci. Almuhsinu, mai kyautatawa. Almun'imu, mai ni'imtawa. Almuhyi, mai rayawa. Almumitu, mai kashewa. Almusibu, mai ba da lada. Wal mu'aqibu, mai yin horo. Kaga waɗannan duk siffofin aiki ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, ba siffofin zati ba ne. Ya ce sifatun lazimatun lahu, waɗannan siffofi da ya ƙirga siffofi ne waɗanda suka lizimci Allah, ƙadimatun bi ƙidamihi, daɗaɗɗu ne tare da daɗewar Allah. Waɗannan siffofi da ya ƙirga, kar ka ɗauka fararru ne, daɗaɗɗu ne kuma sun tabbata ga Allah. Idan aka ce lazimatun, siffofi ne waɗanda suke tare da shi Allah tun daɗewa. Amma a nan a ƙa'ida ta Ahlus sunna kenan, a fahimtar Ahlus sunna, idan aka ce Allah mahalicci, Allah mahalicci, kaga mahalicci siffa ce ta aikin Allah. Me aikin? Halitta. Idan aka ce Allah mai azartawa, siffa ne na aikin Allah Tabaraka wa ta'ala. Me aikin? Azartawa. To sai ya ce da halittan da azartawa siffofi ne na Allah daɗaɗɗu, suna tare da Allah tun daɗewa. Amma la liƙidami ma'aniha, ba wai ana la'akari ne da daɗewar ma'anan ba, daɗewar ma'anan alladhi huwa al-khalqu, wanda shine halitta, war rizqu, da azurtawa, wal ihsanu, da kyautatawa, wal isaba, da ba da lada, wal iqabu, da yin horo. Lakin litahaqquqi wujudi ma'aniha min, tabbatar cewa ma'anar waɗannan siffofin suna tare da Allah tun daɗewa, wannan haka yake. Amma aikin fa ba su tare da Allah tun daɗewa. Misali, Allah mai halitta tun daɗewa, Allah mahalicci ne, mai yin halitta ne. To kuma wannan siffar ba wai daga baya ya same ta ba, a'a, tun daɗewa ana kiran Allah alkhaliku, amma halittar fa ba wai ta daɗe tare da Allah ba ne. Saboda haka daga baya Allah ya yi halitta. Kar ka ɗauka sai da Allah ya yi halitta sannan ya zama mahalicci. Shine abin da malami yake karanta da mu. Don haka aƙidar Ahlus sunna ita ce siffofin Allah na aikinsa suna tare da shi tun daɗewa. Ƙala Ahmad bin Hanbal, al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ya ce fi riwayati Hanbalin anhu, riwayat da aka samu na Hanbal, lam yazalillahu mutakalliman. Al-Imam Ahmad ya ce Allah bai taɓa gushewa ba face mai yin magana ne, aliman masani ne, gafuran mai yin gafara ne. Tun daɗewa al'imamu Ahmad ya ce Allah bai taɓa gushewa ba face waɗannan siffofinsa ne tun farko. Kar ka ɗauka daga baya ne Allah ya zama mai yin gafara, kar ka ɗauka daga baya ne Allah ya zama mai yin magana.
Daga baya ne Allah ya zama masani. A'a, tun daɗewa. Sai ya ce fa wasafahu bil gufrani fi ma lam yazal, ya siffanta Allah da cewa mai yawan gafara ne fi ma lam yazal, tun asali, kama wasafahu bil kalami, kamar yadda ya siffanta Allah da magana, wal ilmi, da kuma ilimi, khilafan liman qala. Kaga wannan ya saba ma malamin da yake da fahimtar cewa hiya sifatun muhdasa, waɗannan siffofi ne fararru, la yakunu mawsufan biha fil qidami, ai ba a siffanta Allah da su tun daɗewa. Misali, shi Allah Tabaraka wa ta'ala zatinsa samamme ne tun asali. To amma shin tun asali Allah mai yin magana ne, ko sai da ya fara maganar ya zama almutakallimu? Al-Imamu Ahmad ya ce tun asali wannan siffa tana tare da Allah tun asali, tun ma Allah Tabaraka wa ta'ala bai yi magana da kowa ba, wannan siffar tana tare da shi. Idan aka ce Allah mai yawan gafara ne, kar ka ɗauka sai da ya fara gafarta wa mutane ake kiransa algafuru. Al-Imamu Ahmad ya ce la, tun asali Allah mai yawan gafara ne, tun bai halicci halittar da ta saba mara ya gafarta mata ba. Allah ya samu gani. Wa min dalil, yana daga cikin dalilai ala sihhati ma qulnahu, akan ingancin abin da muka faɗa, anna tahaqquqal fi'li min jihatihi, tabbatar wani aiki ta gefen Allah, yujibu kaunahu sifatan lazima lahu, yana wajabta kasancewar wannan aikin siffa ce ta Allah, lazimatan lahu, mai lizimtar Allah, kadima kuma da daddiya, bidalili wasfihi fil qidam, saboda kuwa tun dadewa ana siffanta Allah Tabaraka wa ta'ala bi annahu mu'idun, tun dadewa ana siffanta Allah da cewa Allah mai maimaita halitta ne, wa ba'ithun, Allah mai tayar da matattu ne, wa warisun, Allah mai gadon duniya gaba ɗayanta ne, wa illam yu'id, ko da a lokacin Allah bai maimaita halittan ba, ana kiransa Allah al-mu'id. Wa lam yab'as, kuma ko da Allah bai tayar da matacce ba, ana kiransa al-ba'isu. Wa lam yaris, ko da Allah bai gaji duniya ba, idan Allah ke cewa inna nahnu narisul arda wa man alaiha, za mu gaji duniya gaba ɗayanta, ana ce ma Allah alwarisu. To Allah mai gadon duniya, ai duniyar ba ta kare ba. Shin wannan siffan na tare da Allah ko sai duniyar ta kare Allah ya gaje ta? Al-Imam Ahmad ya ce a'a, ana kiran Allah alwarisu tun ma bai gaji duniyar ba, wannan siffar ta tabbata gare shi. Wa yusafu bi annahu rabbun, ana siffanta Allah da cewa Allah mai raino ne, qabla an yakhluqa al-marbuba, tun kafin Allah ya halicci abin raino. Misali, an ce ma Allah rabbul alamin, Allah mai renon talikai. To tun Allah bai halicci talikan ba ana kiransa rabbul alamin. Kar ka ɗauka sai da ya halicci talikai sannan aka kira shi rabbul alamin. A'a, waɗannan siffofin suna tare da Allah tun daɗewa. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Wa annahu ilahun, kuma shi Allah abin bauta ne, qabla an yakhluqa al-ma'luhu, qabla an yakhluqa al-mahluha, tun kafin Allah ya halicci mai bauta mishi. Wa man nafa hadhihi sifati anhu, duk wanda ya kore waɗannan siffofi ga Allah, qabla wujudi ma'aniha, kafin samuwar ma'anoninsu. Misali, ka ce baka yarda ka kira Allah alkhaliqu ba sai daga lokacin da Allah ya fara halitta. Baka yarda ana kiran Allah arraziqu ba sai daga lokacin da ya fara ba da arziki. Baka yarda ana kiran Allah alba'isu, mai tada matacce ba, sai daga lokacin da Allah ya tayar da matattu. Idan ka yarda da wannan, ya ce faƙad khalafal musulmi na, to ka saba wa musulmai, aƙidar ka bata dace da aƙidar sahabban Annabi Muhammad ba.
To sai ya dawo ta hujjar larabci, yakan ba da misalai da yawa da larabci, saboda Alkur'ani Allah ya saukar da shi ne a harshen Larabawa. Sai ya ce wa yubayyinu sihhata hadha qawlu ahli lugha. Abinda yake bayyana ingancin wannan bayani shine masana larabci sukan ce saifun qatu'un, takobi mai kaifi, sai a ce mai qatu'un, wato takobi mai iya sara. Akan kira takobi mai kaifi da wannan. Idan takobi yana da kaifi sai a kira shi saifun qatu'un. Sannan akan ce khubzun mushbi'un, waina mai ƙosarwa, da larabci akan faɗi wannan. Ma'un murwin, ruwa mai kashe kishi, da larabci. Sai ya ce larabawa suna faɗin haka wa illam yujad minhu alqat'u, ko da wannan takobin ba a taɓa amfani da shi an filla wani abu ba, inda takobi yana da kaifi, larabawa suna kiransa takobi mai yanka abu, sukan kira shi da wannan suna tun ma ba a yi amfani da wannan takobin an filla wani abu ba. Washiba'u, kuma sannan sukan kira waina a ce mata waina mai ƙosarwa, ko da ba a riga an ci wainar ta ƙosar ba, akan kira waina idan aka ga abinci wadatacce, ce kai wannan abinci mai ƙosarwa ne, da ganinsa ka sani zai ƙosar da kai, ko da ba a cin ba ana kiran shi haka. Warrayyu, a ce ruwa mai kashe kishi, ko da kuwa ba a riga an sha ruwa ya kashe kishin ba. Me yasa? Litahaqquqil fi'l minhu, saboda tabbatar wannan aiki ga waɗannan abubuwa din. Wa fi hadha jawabun an qawlihim, saboda haka wannan ya zama amsa game da korafi da suke yi, inna ma'ani hadhihi al-ashya muhdasa gairu qadima. Mabiya aqidan nan da muka bayyana suna cewa idan aka ce Allah mai azartawa, ai kaga kenan kafin ya azarta bai kamata a kira shaka ba. Yace to ko a larabci kaga wannan misali da ya bayar ya nuna maka balarabe ma tun kafin zuwan manzon Allah ya sani akan siffanta abu ga wani abu ko da kuwa aikin bai tabbata ga wannan abin ba. Misali takobi mai kaifi sai a ce masa saifun qatu, ko da ba a taɓa sare wani abu da wannan takobin ba, da larabci ana haka. To bare Allah Tabaraka wa ta'ala a ce masa alkhaliqu, Allah mai halitta, ko da Allah bai yi halitta ba wannan siffansa ne. Kaji misalin da ya bayar kenan. Ya ce su suna cewa ai ba za a ce ma Allah alkhaliqu ba saboda me? Muhdasa gairu qadima. Ai alkhaliqu halittan samuwa ta yi, halittar samuwa ta yi, don haka kafin Allah ya yi halittan ai kaga yana da zati, wannan halittar bata daɗe kamar zatinsa ba, saboda haka halittan samammiya ce. Fala takunu sifatin lazima, don haka bai kamata a ce alkhaliqu siffa ce da ta lizimci zatin Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Wa li'annahu la yumkin an yuqala hadha majazun, bai yiwuwa a ce wannan almajazu ne. Almajazu shine mai iya yiwuwa, mai iya yiwuwa. Misali ana kiran Allah alkhaliqu saboda Allah mai iya halitta. A'a, ta gefen Allah babu almajaz, abin da ke iya yiwuwa. Li'anna almajaz ma sahha nafyuhu. Me yasa ba za a danganta almajazu ga Allah ba? Saboda asali abin da aka cewa almajazu kana iya musanta shi, kana iya musanta. Don haka idan aka ce Allah mai iya halitta, a ka'ida ta almajaz za ka iya cewa a'a, baka yadda ma Allah mai halitta ba ne, kana iya musanta hakan. Alhali alkhaliqu siffa ce ta Allah lazima, mai tabbata ga Allah kuma mai dadewa tare da dadewar Allah. Saboda haka ba a sanya siffofin Allah a cikin almajaz. Babu shakka yaƙini tabbatacce abu ne wanda idan an faɗi wata siffar Allah to ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ma'lumun annahu la yasihu an yanfi an as-sayf alladhi yaqta'u annahu ghayru qatu'in. Kamar misali da ya bayar na larabci ne da takobi, takobi mai kaifi larabawa suna kiran shi saufun qati'un, saifun qatu'un.
To wannan takobi, idan aka ce Larabawa suna kiransa saifun qatu'un, saboda me? Saboda kaifinsa. Kaga kai baka iya inkarin haka, ka ce a wannan takobi ba zai ba mai iya sara ba ne, alhali sun riga sun sani wannan siffa ce gare ta. Wali annahu qad sabata kaunuhu al'ana khaliqan, bare kuma ya tabbata ga Allah cewa mahaliccin ne, ya tabbata Allah mai yin halittan ne, ba wai daga baya Allah Tabaraka wa ta'ala ya gagara halittansa ba, la, har yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala mai yin halittan ne. Saboda haka siffanta Allah da cewa al-khaliqu abu ne wanda ya daɗe tare da zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Wal khaliqu zatuhu ta'ala, wal khaliqu zatuhu ta'ala, wato Allah mahalicci yana tamfar zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa zatuhu kanat al-azal, kanat fil azal. Idan aka ce zatin Allah da larabci, zatin Allah shi kansa shine zati. Idan aka ce ma Allah mahalicci, wannan suna yana tare da zatin Allah. Kamar yadda Allah ba shi da farko, haka wannan siffa tashi Allah mai halitta yana tare da Allah fil azali, tun asali. Falau lam yakun khaliqan, in ba don Allah ya tabbata mai yin halitta ba, wasara khaliqan, daga baya ne ya zama mai iya yin halitta, lalazimahu tagayyur, da babu shakka za a samu Allah ya canza. Wa li'anna al-khaliqa sifatu madahin, kuma saboda halitta siffar yabo ne. Dama yana daga cikin ka'ida ta sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala ya zamanto siffa ta yabo ga Allah, babu na ƙasa. Don haka idan aka ce ma Allah mahalicci, siffar kamala ne, ba na ƙasa ba ne. Wa tilka min sifati zati, wannan yana cikin siffofin zati na Allah Tabaraka wa ta'ala, kal alimi wal qadiri, kamar a ce ma Allah masani, a ce Allah mai iko. Waɗannan siffofin zati ne, ba siffofin aiki ba. Idan aka ce alkhaliqu, mai yin halitta, siffar aiki ne. Amma idan aka ce al'alimu, Allah masani, wal qadiru, Allah mai iko, kaga waɗannan siffofi ne na zatin Allah. Wa huwa subhanahu fil azali, shi kuwa Allah tun asali, tun asali Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fil azali, li'annahu kana fil azali, wa huwa subhanahu fil azali mustahiqqun li awsafil madh. Shi Allah tun asali mai cancantar siffofin yabo ne. Tun asali Allah yana cancantar siffofin yabo tun asali, tun bai halitta ba. Saboda haka kaga kenan a siffanta Allah mai halitta siffar kamala ce, tun ma Allah bai yi halittan ba. Falau lam yakun khaliqan, in ba don Allah ya tabbata mai yin halitta ba, kana naqisan, da ya kasance na ƙasashe. Kaga siffar na ƙasa ba a danganta ta ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan duk yana martani ne game da inkari da suke yi game da siffar aiki na Allah Tabaraka wa ta'ala. Wal khalqu ghayrul makhluqi, kuma halittar ba ita ce, wato ikon halitta ba ita ce halittan ba. Na idan aka ce al khalqu, kudura ta Allah na yin halitta, ghayrul makhluqi ba ita ce halittar da Allah yayi ba. Fal khalqu sifatun qa'imatun bi zatihi, siffar halitta siffa ce da take tsaye ga zatin Allah tuntuni. Wal makhluq, idan aka ce halitta fa, huwa al mawjudu, shine wanda aka samar da shi, al mukhtara'u, wanda aka kirkiro shi, la yaqumu bi zatihi, wanda bai iya tsayuwa da kansa sai Allah ya tsaye da shi. Wa anna sifata sadira anil af'ali, siffofi da suke tabbata daga ayyuka, mausufun biha fil qadami, shi tuntuni Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta da su. Wa in kanatil maf'ulatu muhdasa, ko da yake ayyukan nashi fararru ne, amma wannan siffa na aikin na ƙuduransa yana tare da shi tun asali. Khilafan liman yaqul, kaga ya saba ma wanda ke cewa innal khalqa huwal makhluqu, Halitta, ƙuduran halitta ta Allah ita ce halitta, wannan kuskure ne. Ƙuduran halittar Allah tana tare da Allah tun asali. Halitta fa ita ce abinda Allah ya samar, abinda Allah ya ƙirƙiro. Kaga wannan halitta daban, amma ƙuduran halittan tana tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wannan ƙudura ba ta da farko. Wal af'alu ala darbaini. To sai ya dawo har yanzu zai bada misali da abin da ya shafi nahawu, abin da ya shafi ilimin larabci. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ƙuduran halitta ba ita ce halitta ba. Wannan yana da muhimmanci, yana da kyau mu riƙe. Ƙuduran halitta ba ita ce halittar ba. Wato siffar halitta da take tare da Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce falkhalqu sifatun qa'ima bi zatihi, siffa ce da take tare da zatin Allah, ƙudura na halitta. Saboda haka idan aka ce alkhalqu daban ne da almakhluq. Almakhluq shine wanda aka halice shi. Wannan maganar da yayi Ibn Taymiyya ya ɗauko ta a littafin Majmu'u Fatawa, ya yi magana a kanta a littafin Majmu'u Fatawa, yana mujallar na 6 shafin 149 da shafi na 520 da shafi na 525. Ya yi magana akan wannan matsala cewa siffar halitta ta Allah ba ita ce halittan ba. Ya kamata mu bambanta. Misali, ɗan adam halitta ne, waye yi shi? Allah. To siffar Allah na halitta wannan shi ake ce ma alkhalqu. Yana cewa falkhalqu sifatun qa'imatun bi zatihi wal makhluqu al mawjudu al mukhtara. In aka ce al khalqu, siffa ce ta yin halitta, ƙuduran yin halitta wanda tana tare da zatin Allah. Sai ce wa hadha bina'un ala aslina anna sifati annashi'ata anil af'ali mawsufun biha fil qidami. Shi asali duk wani abin da kaga Allah ya yi, to ƙuduran yin wannan abin yana tare da zatinsa tun asali, ba daga baya ya same shi ba. Ya ce wa in kanatil maf'ulatu muhdasa, ko da yake abubuwan da Allah ya halitta suna zama fararru, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, annabi ya ce kana Allahu wa lam yakun shay'un ma'ahu. Allah ya kasance a lokacin da babu komai a tare da shi, babu komai a tare da shi. Kaga kenan annabi ya tabbatar mana da zatin Allah. Kaga yana nuna cewar kafin Allah ya yi wata halitta, manzon Allah ya ce akwai Allah. To a wancan lokacin da Allah bai yi halittan ba, wanda daga baya annabi ya ce sai Allah ya yi al'arshi, yana cewa wa kana arshuhu alal ma'i, kai ga wannan riwaya din. To daga baya sai Allah maɗaukaki ya halittunsa. To kar ka ɗauka kafin Allah ya yi halittun waɗannan siffofin ba su tare da Allah, suna nan tare da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wajibi ne ka yadda da wannan. Allah mai halitta ne tun bai yi halitta ba, Allah mai rayawa ne tun bai rayar ba, Allah mai kashewa ne tun bai kashe ba. Shine ya ce wa hadha huwa sahihu, wannan ita ce fahimta mafi inganci, Allah ya tabbatar da mu akan ta. To anan shine sai yake raddi game da maganar su, yace wal af'alu ala darbaini, ayyukan Allah suna zuwa kashi, ayyuka suna zuwa kashi biyu. Wannan a ka'idar larabci ne. Al af'al, ayyuka, ala darbaini, suna da nau'i biyu, akwai lazim, akwai muta'addin. Akwai lazim, akwai muta'addin. Sai ya ce alfi'ilul lazim shine fallazim. Wani aiki ne ake ce masa allazim? Shine ma la maf'ula lahu, wanda ba shi da maf'ul. Wal muta'addi, idan aka ce alfi'ilul muta'addi, shine huwa alladhi la yaktafi bi fa'ilihi, shine wanda fa'ilinsa baya isar mishi, dole sai an samu harful jarri. La yaktafi bi fa'ilihi bal yata'adda ila al-maf'ul bihi. Ka'ida ne a samu al-maf'ul bihi. Wannan kamar yadda misali yake ba mu misali a nan, Wato in ka dubi Alkur'ani haka za ka ga Allah Maɗaukaki ya kasa ayyukan Allah kashi biyu, kamar yadda a Larabci, a ƙa'idar Larabci, fi'ili yana zuwa kashi biyu, haka nan ma Alkur'ani ya kasa ayyukan Allah. Wanda ya yi sharhi kan wannan matsala shine Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Dama malaman nan guda biyu, Ibn Taymiyya yana da littafi wanda ya yi musamman akan al-Mu'tazila da kuma al-Jahamiyya. Sannan shi ma Ibn al-Qayyim al-Jawziya yana da nasa littafi da ya raddi gare su, shine Mukhtasaru Sawa'iq al-Mursala. Musamman yayi ne saboda martani game da aqidun nan waɗanda suke inkarin siffofin Allah Tabaraka wa ta'ala. In ka dubi juz'i na 2, shafi na 229, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce af'aluhu naw'ani, shi ma Allah ayyukansa iri biyu ne, kamar yadda a Larabci al-af'al kashi biyu ne, ayyuka kashi biyu ne, akwai lazim, akwai muta'addin. Haka ma ayyukan Allah Tabaraka wa ta'ala, yanda bayanin su ya zo a cikin Alkur'ani da hadisi, su ma sun zo kashi biyu, akwai lazima, akwai muta'addiya, kama dallatin nusus allati hiya aksar min an tuhsar ala nau'ain. Yace idan zaka cicciro ayyukan Allah a cikin Alkur'ani da kuma hadisin manzon Allah, to ba za ka iya kididdige su ba, sun fi ƙarfin a ƙirga nassi da aka samu cewa ayyukan Allah suna zuwa kashi biyu. Sai ya ce misali, almaji'u wal itiyanu wal zahabu wal hubutu. Al itiyanu, almaji'u, wanda yana cikin sifofin Allah, ya zo a cikin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko a ce waja'a rabbuka, kaga nan almaji'u ne. Al itiyan wal zahabu wal hubutu, ko a ce Allah ya sauka. Hazihi min anwa'il fi'ilil lazim alqa'imu bihi, waɗannan suna tare da siffan Allah Tabaraka wa ta'ala. Kama annal khalqa, kamar yadda siffa ta halitta, wal rizqa da azurtawa, wal imata da kashewa, wal ihya da rayarwa, wal qabdu da karɓa, wal bastu da shimfiɗawa, anwa'ul fi'ilil muta'addi, waɗannan su ne nau'i kashi na biyu wanda su ne ake kira al-af'al al-muta'addi. Wa huwa subhanahu mawsufun bi naw'ain, saboda haka shi Allah ana siffanta shi da alfi'ilul lazim da kuma alfi'ilul muta'addi. Kuma in ka dubi Alqur'ani zaka ga wata ayar ma guda ɗaya, aya ce guda ɗaya, amma ta ɗauki waɗannan ayyuka na Allah kashi biyu. Sai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ba da misali da Suratul A'raf, aya ta 54: inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda. Khalaqa as-samawati wal arda, kaga a nan ya aje shi ne a matsayin fi'ilul lazim. Khalaqa as-samawati wal arda baya bukatan wani abu, da kaji ka gane Allah shi ya halicci sammai da ƙasa. Amma da ya je gaba ya ce thummastawa alal arshi, Allah ya tabbata, ba a kawo al'arshi ba sai da aka kawo harafi ala. So kaga kenan ya bambanta da wancan aiki na Allah allazi khalaqa samawati wal arda, ba a samu harfi jarri ba. Amma da aka zo istawa alal arshi sai aka samu harfi. Shine ya ce yughshil laylan nahara, shi ma misali ne. Ya talubuhu hasisa wa shamsa wal qamara wan nujuma musakhkharatin bi amri, ala lahul khalqu wal amru, tabarakallahu rabbul alamin. Yace fa asbata Ahlus sunnati jami'as sifati, saboda haka mu Ahlus sunna muna tabbatar da duka siffofin Allah, siffar aikin Allah, aikin Allah da ya taho a tsari na allazima da kuma waɗanda suka zo a tsari na almuta'addiya, azzatiyya minha wal fi'liyya. Wa asbatu anna Allah muttasifun bizalika azlan. Ibn al-Qayyim ya ce Ahlus sunna muna tabbatar da shi Allah ana siffanta shi da waɗannan ayyukan tun asali, ba daga baya ne aka samu waɗannan siffofi game da zatin Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Ya ce wa anna sifat annashi'a an al-af'ali mawsufun biha fil qidam wa in kanat al-maf'ulat muhdasa. Asali ana tabbatar da waɗannan siffofi ga Allah tun Tun bai yi halittar ba, amma halittun Allah ba shakka akwai lokacin da ya fara yin su. A nan za mu fahimci cewa tanqasimu sifatul fi'iliya ila qismain. Malaman sunna sun tabbatar kamar yadda ya zo a tsarin larabci, fi'ili kashi biyu ne. Wannan ya zo a littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya kamar yadda muka ce, sannan kuma yana Dar'u Ta'arudil Aqli wan Naql na Ibn Taymiyyah, mujallal na 3, shafin 321. Haka nan littafin sa Ar-Raddu alal Mantiqiyyin yana shafi na 80. Idan aka ce fi'ili muta'addin, fi'ili muta'addin a larabci wanda ya dace da yadda Allah ya siffanta kansa a cikin Alkur'ani, me ake nufi? Wa hiya ma tata'adda li maf'uliha bi harfi jarrin. Inda duk aka ce fi'ili muta'addin, to ka'ida ne sai an samu harfu jarrin a tare da shi. Bila harfi jarrin kai, sai ba za a samu harfi jarrin tare da shi ba. Shine yanda ya ba da misali da wancan aya ta Suratul A'raf, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda. Saboda haka in aka ce khalaqa as-samawati, a nan babu wani harfi jarri. Ko kuma siffa ta razaka da hada da adalla, wanda duk yana zuwa a wannan tsari. Wa nahwiha allazima wa hiya ma tata'adda li maf'uliha bi harfi jarri. Amma idan aka ce al-af'alul lazima fa, al-af'alul lazima shine fi'ili wanda dole a samu harfi jarri, kisa aka ce masa allazima. Misalin su shine ar-rahmanu alal arshi istawa. Ar-rahmanu ba a ce istawa kawai ba, sai da aka ce alal arshi. Kaga ya samu harfu jarrin kafin nan ya samar da jumla kammalalliya mai ma'ana. Wato a tsari na larabci, alfi'ilul muta'addi yana samar da ma'ana ko da ba a samu harfu jarrin a tare da shi ba. Amma alfi'ilul lazim ba zai samar da ma'ana ba sai an samu maf'ulun bihi, wanda shine yake cewa wannan ya taho ta misalin larabci, kuma ya zo a tsari na Alƙur'ani, ya zo a cikin ayyukan Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka idan aka ce ar-rahmanu alal arshi istawa, ya tabbata a saman al'arshi. So kar ka ɗauka wannan siffa daga baya Allah ya same ta. La la la, tuntuni Allah yana tare da wannan siffa, cewa Allah mai tabbata ne a saman al'arshi kafin ma ya halicci al'arshi. Wannan siffansa ne kafin ma Allah ya halicci al'arshi. Idan aka ce Allah mai halitta ne, to wannan siffa tana tare da Allah kafin Allah ya halicci komi. Idan aka ce Allah mai azurtawa ne, wannan siffa tana tare da Allah kafin ya azurta wani abu. Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa yayi magana, yana mujallal na 6, a farkon mujallal na 6, ya ce wa amsali dhalika min al-af'ali allati wasafa Allah ta'ala nafsahu allati tusammiha an-nuhatu af'alan muta'addiya. Misalin ayyuka waɗanda ake kiransu al-muta'addiya a ilimin malaman nahawu, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira kansa da waɗannan ayyuka ɗin, ya ce wahiya galibu ma zakara fil Qur'an. Akasari ayyukan Allah da suke cikin Alƙur'ani za ka same su muta'addiya ne, ba lazima ba, muta'addiya. So ba a buƙatar ma harfu jarrin kafin ma a yi bayanin su. Mafi yawan ayyukan Allah a cikin Alƙur'ani muta'addiya ne. Sannan sai ya ce wahiya galibu ma zakara fil Qur'an aw yusammunaha lazima. Sannan kashi na biyu na ayyukan Allah wanda malaman nahawu sun tabbatar da shi, wato shine ake kira alfi'ilul lazim. Alfi'ilul lazim likaunihi la tansibu al-maf'ula bihi bal la tata'adda ilayhi illa bi harfi jarrin. Ka'ida ne sai an samu harfi jarrin kafin nan wannan jumlar ta ba da ma'ana. Sai ya ce kal istiwa'i ila sama'i, kamar yadda ake cewa ar-rahmanu alal arshi stawa, Allah ya tabbata a sama al'arshi. Ko a ce an-nuzulu ila sama'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kowane dare Allah yana saukowa, sai ya ce ila sama'id duniya. Kaga an samu ila harfu jarri.
Saboda haka wannan ya zama fi'ili, ya zama fi'ilul lazim. Sai ya ce wan nuzulu ila sama'i dunya wa nahwi zalika, fa inna Allah wasafa nafsahu bi hadhihi al-af'al. Allah shi ya siffanta kansa da ayyukan nan kashi biyu, kashi guda al-lazima, kashi guda al-muta'addiya. Fa wasafa nafsahu bil aqwal al-lazima wal muta'addiya. Misali, ya kawo misalai da yawa a cikin Alqur'ani, kamar aya ta 30 ta Suratul Baqara, wa iz qala rabbuka lil mala'ika, iz qala rabbuka lil mala'ika, qala rabbuka lil mala'ika. A Suratul Nisa'i fa, wa kallama Allah Musa. Kaga nan babu harfi jarri, saboda ka da ji ka sani wannan fi'ilun muta'addi ne. Misalin su ya ce a Suratul A'raf aya ta 22, wa nadahuma rabbuhuma, nadahuma rabbuhuma. A Suratul Qasas aya ta 65, wa yawma yunadihim fayaqulu madha ajabtumul mursalin. Wanda duk misalai ne na al'af'alul lazima ga Allah, muta'addiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya kawo misalin Suratul Ahzab aya ta 4, wallahu yaqulu al-haqqa wa huwa yahdi sabil. Ya ba da misali da Suratul Zumar aya ta 23, Allahu nazzala ahsanal hadisi. Nan ma kaga babu harfu jarri. A Suratul A'raf aya ta 137, wa tammat kalimatu rabbika, tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala la mubaddila li kalimatihi wa huwa samiul alim. Ya kawo misalai daban-daban a wannan mujallar na 6 daga shafi na 5, zaka ga yadda ya jero su. Sai ce wa nahwu zalika mimma wasafa bihi nafsahu fi kitabihi. Misalan suna da yawa waɗanda Allah maɗaukake siffanta kansa a cikin Alƙur'ani. Wani guri zaka ga ya siffanta kansa babu a tsari na alfi'ilul lazim, wani wuri kuma zaka gan shi a tsari na alfi'ilul muta'addi. To ba shi kadai ba, ya ce wa ma sahha an rasulihi. Haka ma inda zaka tattaro hadisan manzon Allah game da yanda annabi ya magana game da ayyukan Allah, fa innal qawla fi jami'i dhalika min jinsin wahidin. Yanda kaga tsarin Alqur'ani, haka tsarin hadisan manzon Allah shi ma ya zo. To wannan shine abin da ke nuna maka cewa aikin Allah ta duk inda ka gan shi a dunkule, shi aikin Allah ta duk inda ka gan shi, kar ka ɗauka sai da Allah ya yi aikin ya samu wannan siffa. La, tuntuni Allah yana tare da wannan siffa kafin ma ya aikata wannan aikin. A littafin Al'asma wa Sifat na al-Imam al-Baihaqi, mujallar na farko, shafin 176, al-Imam al-Baihaqi ya ce siffofin Allah kashi biyu ne. Muna magana game da ayyukan Allah sun zo kashi biyu, akwai allazim, akwai muta'addi. To ba ma ayyukan Allah ba, siffofin Allah kashi biyu ne. Siffofin Allah kashi biyu ne. Ahaduhuma, na farko, sifatu zatihi, akwai siffofin zatin Allah. Shi kansa Allah shine zatin Allah. Shi kansa Allah yana da wasu siffofi, wannan su ake kira sifatun zatiyya. Wa hiya mastahaqqahu fi ma lam yazal wa la yazal. Waɗannan siffofi Allah dama can ya siffanta da su tun asali, kuma har yanzu Allah yana tare da waɗannan siffofi. Wal akhar, na biyu, sifatu fi'ilihi, siffofin aikin Allah. Wa hiya mastahaqqahu, shine siffofin da Allah yake cancanta su, fi ma la yazalu duna al-azal, fala yajuzu wasfuhu illa ma dalla alaihi kitabullah aw sunnatu rasulih sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka tsakanin abu biyu ɗin nan, siffar zatin Allah, siffan aikin Allah, duka biyun kar ka yadda ka danganta wata siffa ga Allah sai wanda Allah ya tabbatar ma kansa. Kar ka yadda. Amma babu shakka siffofin zati, idan aka ce siffar zati, kaga babu aiki a cikinta. Me misalinta? Idan aka ce alhayatu, Allah rayayye ne, kaga wannan kana siffanta shi kansa Allah ne. A ce Allah rayayye ne ko matacce? A ce Allah rayayye ne, wannan ya zama siffan zatin Allah. Haka nan kudura, Allah mai iyawa ne, kaga kana tabbatar da siffa mazatin Allah, Allah mai iyawa ne ba mai gazawa ba ne. Haka nan al'ilmu, Allah masani ne, kaga wannan siffar zatinsa ne. Al'irada, Allah mai yin nufi ne. Wasam'i wal basar wal kalam, Allah mai ji ne, Allah mai gani ne, Allah mai yin magana ne. Waɗannan duk siffofin shi kansa Allah kenan. To amma idan ka dawo siffan aikin Allah fa za ka gane. Idan aka ce alkhalqu, Allah mai yin halitta, kaga aiki ne, wannan siffar aiki ne. Idan aka ce arrizqu, azurtawa, shi ma aiki ne. Idan aka ce al-ihya'u, rayawa, al'imatatu, kashewa, al'afu, yafewa, al'uquba shine horo da yin azaba, kaga duk waɗannan ayyuka ne. Waɗansu ake kira sifatul af'ali. Wa nahwi dhalika min sifati fi'lihi. Wa minhuma tariqu isbatihi wurudu khabari sadiqi bihi. Akwai siffofin Allah waɗanda ko ba a gaya maka ba kai ka san cewa haka ne. Wannan su ake kira wato siffofi al'aqliya, wanda hankali yana tabbatar da su. Me yasa? Li dalalatil aqli, saboda hankalin dan adam ma yana tabbatar mishi. Suna waɗannan siffofi guda bakwai wanda ya zama da Ahlus sunna da ash'ariyya duk an yarda da su. Idan aka ce Allah rayayye, Allah mai iko, Allah masani, Allah mai ji, Allah mai gani, wannan hankalinka ma ya tabbatar maka haka ne. So amma akwai siffar da ba zai yiwu ba, dole sai hujja ta tabbatar da shi. Sai hujja ta tabbatar imma daga bakin manzon Allah ko kuwa a samu ta ayar Alƙur'ani. Siffar zatin Allah ne, amma dole a samu hujja a kai. Wannan misalinsa shine kalwajihi, a ce Allah yana da fuska. Babu shakka Alƙur'ani shi ya zo mana da shi. In ba dan Alƙur'ani ya kawo ba za mu ce Allah yana da fuska ba. Hankalinka ba za ka yi aiki da shi ka ce a Allah yana da fuska ba, a'a, sai hujja ita ke tabbatar da wannan. Wal yadaini, hannuwa biyu, kaga wannan masiffan zatin Allah ne ba aiki ba. Ya aka yi muka samu? Ba ta hankali muka yi tunani ba, Alƙur'ani shi ya zo da shi da kuma hadisan manzon Allah. Wal aini, idan aka ce Allah yana da ido, wannan hankalinka ba zai baka ba, sai dai Alƙur'ani ya zo da shi ko kuma hadisan manzon Allah fi sifati zatihi. Idan aka zo siffar aikin Allah, nan ma akwai wanda hankali ba zai baka ba, sai dai hujja ta tabbatar da shi, kamar al-istiwa'u alal arshi. Allah ya tabbata a saman al'arshi, hankalinka ba zai baka ba, saboda babu wanda ya taba ganin al'arshi, babu wanda ya taba ganin zatin Allah, bare ya tabbatar da wato kasancewar Allah ya tabbata a saman al'arshi. Amma ayoyin Alkur'ani sun tabbatar, kaga dole ka gaskanta. Wal itiyan wal maji wan nuzul wa nahwi zalika min sifati fi'lihi. Wannan duk bayanin al-Imam al-Baihaqi ne, Allah madaukake masa rahama, inda yana littafin da ya rubuta na aqida, shi ne ake kira Kitabul Asma'i was Sifat. Fa nasbutu hadhihi sifat, muna tabbatar da waɗannan siffofin gaba ɗaya, da siffan zatin Allah da kuma siffar aikin Allah. Me yasa? Liwurudil khabari biha, saboda ayoyi da hadisan manzon Allah sun zo da labari akai, ala wajhin la yujibu tashbiha. Duk da haka, idan za mu tabbatar da cewa Allah yana da fuska, to ba za mu kamanta fuskar Allah da wata fuska ba. Wa na'taqidu fi sifatihi, fi sifati zatihi annaha lam tazal mawjuda bi zatihi. Waɗannan siffofi na zatin Allah, Allah yana da fuska, Allah yana da hannuwa, Allah yana da ido, waɗannan hadisan manzon Allah da ayoyin Alkur'ani sun kawo. To kar ka ɗauka daga baya Allah ya same su. Allah yana tare da waɗannan siffofi har zuwa yau kuma har abada. Wannan ita ce aqidar sunna. To mu ci gaba. Yace wannan mun riga mun sharhi akai. Wal af'alu ala darbayn, lazim wa muta'addin. Ayyuka a ka'ida ta Larabci kashi biyu ne, akwai lazim, akwai muta'addin. Lazim wa muta'addin. Fal lazim, fi'ili lazim shine ma la maf'ula lahu, wanda ba shi da maf'ulun. Wal muta'addi ma lahu maf'ulun. Al muta'addi ko shine ke da maf'ulun. Falau kana al fi'lu huwa al maf'ul, wannan raddi yake musu. Wato ko da za mu koma ga tsarin Larabci da kuke cewa al khalqu huwa al makhluqu, halitta ita ce abin halitta, zai ce la, ai kamar da Larabci ne ka ce alfi'il shine ya ce maf'ulun, Alfi'lu shine al-maf'ul, wanda ba zai dace ba, zai taɓa yiwa ba. Alfi'lu daban, al-maf'ulu daban. Wal khalqu huwa al-makhluq, abin da suke faɗa halitta, ƙuduran halittar Allah ita ce halittu da yayi, sai ce ba zai taɓa yiwa haka ba. Lam yakun lazim fi'lan, da dai hakan ne to da a tsarin larabci ma allazim da bai zama fi'ili ba, isla maf'ula lahu, saboda allazim ba shi da maf'ulun lahu. Wa qauluna, idan muka ce alqira'a hiya almaqru'u, karatu da kai shine abin karatun, kaga ya zama kamar tufka da warwara, kamar magana ce mara hankali. Law qulna alqira'atu ghayrul maqru, a karatu da kai ba shine abin da ka karanta ba, afda ila hadasil qira'ati wa qawlina al khalqu ghayrul makhluq. Idan muka ce halitta ba ita ce kuduran halitta, ba ita ce halittar da Allah ya yi ba, aksara ma fihi, abin da muke son tabbatarwa shine annal makhluqa muhdasun, halittun Allah su ne ke da farko, amma kuduran halittar Allah fa ba ta da farko. Wato yana ƙoƙarin kamanta ƙorafin da suka yi ya ƙaryata su hatta da tsarin larabci, shi yasa ya kawo misali da waɗannan al'af'al ta tsari na ilimin nahawu. Har yanzu za mu karanta babi na gaba, fi zammil ahwa'i wal bid'a, game da aibanta son rai da kuma bid'o'i. Allah ka raba mu da su. Wannan babi yana ɗauke da hujjoji waɗanda suke nuna aibu na bin son rai, wato bin son rai yana da aibu, wa ahlul bid'a, da kuma waɗanda ke riko da bid'a. Da kawo hadisin 215, akhbara da Muhammad bin Muhammad Abdul Wahhab, akhbarana Abul Hasan bin Abdi Kuwaihi حدثنا الطبراني، حديث الإمام الطبراني، حدثنا بكر بن سهل ومطلب بن شعيب، ما لم بيو da Bakar da Mutallib suka karanta da hadisin, kala suka ce حدثنا عبد الله بن صالح حدثنا أبو شريح، شين عبد الرحمن بن شريح الإسكندري الإسكندراني، أنه سمع شراحيل بن يزيد المعافري، يا جاء الإمام المعافري يقول يناتي حدثني مسلم بن يسار أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول، يا جاء أبو هريرة يناتي أنه سمع النبي، shi kuma ya ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya kula yana cewa fi akhir zamani, a ƙarshen zamani, wato annabi yana cewa a ƙarshen duniya. In ka ji an ce akhir zaman, ana nufin akhir duniya. A ƙarshen duniya kazzabuna, za a samu masu ƙarya. Allah ka tsare mu. Za a samu masu ƙarya, ƙarya ta sashin addini. Don ƙarya ta sashin addini shine wanda babu shi a zamanin farko. Ya atuna bima lam tasma'u antum wala aba'ukum, waɗannan masu ƙaryan za su zo muku da abin da ba ku taɓa ji ba, iyayenku ma ba su taɓa ji ba. Annabi ya faɗi wannan. Manzon Allah ya ce a ƙarshen zamani za a samu wasu malamai waɗanda za su zo da ƙarerake su danganta shi ga addini, kuma ba ku taɓa jin irin wannan ƙarya ba, iyayen kuma ba su taɓa ji ba. Akwai riwayar da ta zo, inna Abu Huraira ya ƙul, Abu Huraira ya ce ƙala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yakunu fi akhir zamani, a ƙarshen zamani za a samu dajjaluna kazzabuna, za a samu dujal masu yawa, maƙaryata masu yawa. Asali ad-dajjal shine mai rikitar da al'amarin addini. Ya atunakum min al-ahadisi, za su riƙa kawo muku labarai bima lam tasma'u antum, labarin da baku taba ji ba, wala aba'ukum, haka nan iyayenku ba su taba ji ba. Fa iyyakum wa iyyahum, manzon Allah ya ce to ina gargaɗin ku, kar ku yadda ku saurare su. La yudillunakum, kar ku bari su batar da ku, wala yaftinunakum, kuma kar ku bari su jefa muku fitina ga addinin ku. Wannan riwaya tana Sahihu Muslim.
Yana babun fi du'afa'i wal kazzabin a farkon Sahihu Muslim. Al-Imam Muslim ya kawo ire-iren waɗannan hadisi a farkon littafinsa don ya nuna maka haɗarin yin ƙarya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya kare mu. Wato Annabi ya tabbatar kusa da ƙarshen duniya mutane za su yi wasa game da al'amarin addini. Mutum zai riƙa yin ƙarya ma addinin Allah da gangan. Annabi ya ce kuma zai faɗi magana da kai baka taɓa ji ba, iyayenka ma ba su taɓa ji ba, kuma ya danganta wannan maganar ga manzon Allah. To sai Annabi ya ce kar ku yadda su ɓatar da ku. Kaga ya nuna yin ƙarya ga Annabi ɓata ce. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 8151. Kuma akwai riwayar da ta zo ke cewa la taqumu sa'atu, sa'ar ƙarshe ba za ta tsaya ba, hatta yub'atha dajjaluna kazzabun, har sai an sako maƙaryata, an sako Dajjal masu yawa maƙaryata. Kaga ya nuna addajjal ba ɗaya ba ne, addajjal ba ɗaya ba ne, amma mafi haɗarin shine guda. Duk mutumin da zai batar da mutane a hanyar addini, Annabi ya kira shi addajjal. To sai an samu guda 30. Manzon Allah ce qaribun min salasina. Wannan hadisin ma yana Sahihu Muslim. Manzon Allah ya ce kulluhum yaz'umu annahu rasulullah, kowannensu yana riya cewa shi ma manzon Allah ne. Kaga kenan saboda tsabar haɗari da za a shiga, har ma sai an samu malaman da za su ce su ma annabawa ne. Manzon Allah ya ce sai an yi kusan guda 30 kafin duniya ta ƙare. Yau babu shakka ga suna ana gani wanda zai fito ya ce shi ma annabin Allah ne. Hadisin yana Sahihu Muslim, la taqumu sa'atu hatta yamurra rajul bi qabri rajul, hadisin 157. Kuma yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 2218. Wannan duka hadisin Abu Huraira. To sannan akwai hadisin Huzaifa bin al-Yaman, ya ce inna nabiyallahi qala, annabi ya ce fi ummati kazzabuna, a cikin al'ummata za a samu masu ƙaryar annabci, wa dajjaluna 27, sai an samu guda 27, kowane mutum zai ce shi ma annabin Allah ne. Minhum arba'u niswa, manzon Allah ce daga cikinsu za a samu mata huɗu, mace ma za ta fito ta ce ita ma annabiya ce. To sai Annabi ya ce wa inni khatamun nabiyyin, ni ne cikon annabawa, la nabiyya ba'di, babu wani annabi da zai zo a baya na tabi. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 1999. Su kaga wannan yana tabbatar mana abubuwan da za su auku a ƙarshen duniya. Duk sa'ilin da mutane suka yi nisa da Annabi Muhammad, addininsu yana ƙara shiga haɗari. Shine abin da Annabi ke mana ishara da shi, har sai ta kai an samu malamai da za su ce su ma annabawa ne. Akwai riwayar Abu Hurairah ta zo, manzon Allah ya ce la taqumu sa'atu hatta taqtatila fi'atani azimatani yakunu bainahuma maktalatun azima da'awahuma wahidun. Manzon Allah ya ce kafin ƙarshen duniya za a samu mayaka rundunoni kashi biyu da za su yaƙi juna, kuma dukkansu suna da'awar musulmai ne. Sai an samu wannan zai tabbata, kuma abin ya faru zamanin yaƙi da ya auku tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya. Sai manzon Allah ya ce to wa hatta yub'asa dajjaluna kazzabun, za a turo maƙaryata, malamai maƙaryata, sai an samu guda 30 waɗanda za su shahara a duniya, qaribun min salasina, kulluhum yaz'umu annahu rasulullah, kowannensu yana korafin shi manzon Allah ne. Kuma abin da ya faru kenan daga zamanin Sayyidina Ali bin Abi Talib, wanda aka samu maƙaryaci daga cikin mabiyan Sayyiduna Ali, sai da aka samu wanda ya korafin shi ma annabin Allah ne, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, wanda yana cikin dalilai da suka sa Asma'u bintu Abubakar lokacin tana da rai take tabbatar da wannan hadisin na manzon Allah. Ta ce Annabi sai da ya tabbatar mana, kuma gashi mun gani. Kafin sahabbai su ƙare sai da aka samu wanda ya fara bayyana yana cewa shi ma annabin Allah ne. Kulluhum yaz'umu annahu rasulullah wa la taqumanna sa'atu wa qad nashara rajulani sawbahuma bainahuma.
Manzon Allah yake cewa kiyama za ta tsaya, ɗan kasuwa yana kasuwa, mai sai da kyalle ya baza kyallensa, mai saya ya taho ya ɗaga. Misali kana sai da riguna, wani ya taho ya ɗaga riga yana tambayan ka nawa za ka sai da min. Manzon Allah ya ce lokacin nan za a yi busa cikin ƙaho, wala ya tsuyanihi, ba su naɗa kayan nasu ba. Kaga ya nuna cewa duniyar za ta zo ƙarshe, babu alama, babu wata alamar da za ta nuna maka gobe duniya za ta ƙare. Wannan shi yasa tashin duniya yake da haɗarin gaske. Wallahi ba mai iya sani, a sakan guda Allah zai tada ita. Ai kaga misali in rana ta kusa faɗuwa ana ganewa, tun daga la'asar za a ringa ganin ranar tana ƙarfinta yana raguwa, ta yi ja ta yi waye. To ita duniya in ta zo karewa ba alama, babu alama. Wala taqumanna sa'atu wa qad sarafa ar-rajulu bi labani likhatihi fala yat'amuhu. Mutum ya dawo da raƙuma daga kiwo, saboda haka ya je ya tatsi madara, kafin ya koma ɗakinsa da madaran Allah ya tada duniyar. Kaga inda ya san duniyar za ta tashi, ai ba zai ma je ya tatsi madaran wannan taguwar ba. Wala taqumanna sa'atu wa huwa yulitu hawdahu fala yasqi fihi. Manzo Allah ya ce wani kuma ya tona kududdufi inda ruwa zai taru saboda shayar da dabbobi, sai da ya gama ya gyara shi sai duniyar ta tashi. Wala taqumanna sa'atu wa qad rafa'a akalatahu. Manzo Allah ya ce duniya za ta tashi, wa qad rafa'a ukulatahu ila fihi fala yat'amuha. Ka daga loma zaka kai baki, kafin loman ya isa bakinka an busa ƙaho, duniyar ta tashi. Kaga in ka san duniyar za ta tashi, abincin ma ba za ka ci ba. So babu alama ko guda. Hadisin yana Sahihul Bukhari, yana babu khurujin nar, hadisi na 7120. Haka da yana Kitabur Riqaq, yana Sahihu Muslim, babu idza tawajaha almuslimani bi sayfayhima, hadisin 157. Wannan ya zo cikakke a cikin Alqur'ani. Wannan hadisin ya dace, kaga muttafaqun alai, sannan ya dace da ayar da ta zo a Suratu Yasin, aya ta 49 zuwa 50. Ma yanzuruna illa sayhatan wahida, ba abin da suke jira face tsawa ɗaya, ta'khudhuhum wa hum yakhisimun. Wannan tsawar za ta kama su, wa hum yakhisimuna, wato yaktasimuna fi amri dunya min al-bai'i wash-shira'i, a lokacin da mutane suke hada-hada, in ji Allah, za a yi tsawa guda, wannan tsawar za ta kama mutane a lokacin da ake ta hada-hada na kasuwanci. Bai takallamuna fil majalis wal aswaqi, ana ta hargowa a kasuwa, wasu suna wajen mitin, ana hayaniya, sai duniyar ta tashi. Allah ya ce fala yastati'una tawsiyatan, ba su iya barin wasiya, wala ila ahlihim yarji'un, ba su ma iya komawa gidajensu. Kaga kenan ba alamar za ta ƙare, sannan in ta zo ba za ta baka damar ma ka nemi gafara ba. Da duniyar ta zo ƙarewa a sakan guda take tashi. Saboda ka ba a baka ma damar istighfari ba, ba a baka damar ma ka bar wasiya ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Baka komawa gida ba kuma wasiya. Allah ya samu cika da imani. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.